To alhamdulillah jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dai tana ta fitowa. Wallahi gaskiya tana ta fitowa. Allah ya yi wa shugaban ƙasar Nijar albarka, wato Baba Cani. Ɗaya yayi. Tun da ya faɗi ƙwaya ɗaya har gobe asiri ne yake tonuwa. Babu ranar da asiri baya tonuwa. Babu ranar da mutanen nan ba a kai su ƙasa. Yanzu kuma sai ku ƙara fitowa ku ƙaryata. Wancan lokacin ya ce an ajiye makamai, an ɗauko hayan 'yan ta'adda, an yi kaza, an yi kaza, kun fito kuna cewa ƙarya ne. To yanzu fa wayanda suka ƙirƙiro gwamnatin, suka ƙirƙiro 'yan Boko Haram ɗin da 'yan ta'addan, gashi an zo an faɗa. Kuma an zo an ajiye a arewa sama da shekara 15. Na rantse muku da girman Allah, Allah sai ya saka mana. Allah sai ya saka mana duk wanda da haɗin hannunsa, da hannunsa, da saninsa, da kominsa, kana matsayin musulmi kuma ɗan arewa, aka zo ana kashe danginka da danginka da ƴan uwanka, ana hana su noma, ana komai. Abin da aka so a yi a Nijar, ya yi juyin mulki kuma ya zo ya nuna mana gaskiya, kuka fito kuka yi tsa kuka ƙaryata. To yanzu gashi nan waɗanda suka sa abin sun zo suna tona asirin. Allah ƙara Baba Cani albarka. Allah ya ƙara masa arziki da nisan kwana. Allah ya dawwamar da shi akan mulkin Nijar har abada. Har abada, har abadin abada. Allah kar ya kawo wata sanadiyyar da zai mika mulki ga wani bayan shi. Allah ya riƙe shi har sai mun ga abin da ya tura buzu daɗi. In dai irin wannan mulkin ne, muna maraba da shi ya zo gidanmu Najeriya. In ma bai zo ba, da ƙarfin bala'i ma zai zo. Kun ga da wannan tonan asirin? Da wannan tonan asirin sai ya zo. Ya ce an ajiye 'yan ta'adda, an kawo an ajiye a area garuruwan mu, duk mun fito mun shaida. To yanzu ku fito ku ƙaryata. Shi ɗan majalisar Amerika ɗin da ya fito ya faɗi ga yadda aka shigowa da kuɗi, ga yadda aka ƙirƙiri Boko Haram ɗin, ku fito ku ƙaryata. Wallahi jama'a, sai ya shiga gida gida, gari gari, gida gida. Kuma idan ya shiga gida gida, wallahi sai kun daina ganin kowane babba da kima, kai sai kun jawo sa ma kun dandake sa a kofan gidansa, sai ƴaƴansa sun daina yawo, kai sai ya rasa ma inda zai shiga. Shi yasa jama'a za mu ɗan muku wani nuni kaɗan. Na yanzu fa, yanzu wa'annan munafukan shugabannin namu za su fara wani sabon salo kuma, a sauke muku abinci, abinci yayi sauƙi, ruwa yayi sauƙi, a bar muku wuta NEPA kenan, a dinga bin ku ana rarrashin ku, Boko Haram, rikicin Boko Haram yayi sauƙi, yan bindiga a kawo ƙarshen shi, Lakurawa a kawo ƙarshen shi, a ce ƙasa ta zauna lafiya. Wallahi duk ana yi ne dan a rinjaye ku, ku ja baki ku shiru. Wallahi ba dan Allah ba ne. Idan ba dan iyayen nasu sun fara tona musu asiri ba, wallahi haka za a ta tafiya da shi. Haka za a yi ta tafiya. Kuma wannan abin duk zamba ne, duk zamba ne, ba komai ba ne. Amma kuma tonan asiri yanzu aka fara, an yi ɗaya, a na biyun za a zo a kira suna. A na biyun sai an zo an kira inda aka kirkiri yan ta'addan, da yanda ake shigo da makamai, da yanda ake kai musu, da sojojin da ake ba suke kai musu, da irin amfani da ake ana kashe talakawa da ƙananan sojoji, wallahi sai an zo an faɗa. A na uku kuma za a zo a lissafa gwamnoni da wanda da sa hannunsu aka je yankinsu aka kirkiri ta'addanci, da sa hannunsu suke ake kai ake sa hannu a je a tayar da wannan garin da wannan ƙauyen, da sa hannunsu ake kai wa 'yan ta'adda bindiga, da sa hannunsu ake kashe danginsu, ake satar arzikin ƙasarsu. Shi yasa duk wani gwamna a arewa ba zai tsira ba, tun daga kan Goodluck har a zo kan wannan tsohon, wallahi ba zai tsira ba. Na rantse da Allah ba zai tsira ba. Idan aka zo kuma tonan asiri na uku, tonan asiri na uku to zai kare akan sojoji ne, zai kare akan sojoji ne. Wallahi sai kun ga ƙananan sojoji sun dinga bi suna kama manyan sojojin nan suna harbe su, masu kishin ƙasa ba, ba balaguro ba, saboda yanzu gurɓatattun ne, kuma gurɓatattun an fara gano su. Yanzu farraka za ta fara shiga gidan soja, saboda gaskiyar ce ko ana so ko ba a so sai ta bullo. Idan aka zo na biyar kuma, na rantse muku da girman Allah, sai kai ko an kashe mugu, wallahi sai an daddakar da shi, ko an kashe su sai an daddakar da su, ba dan komai ba saboda sun kawo mana masifa. Sun zo sun haɗa kai an kashe arewa, an kashe danginmu, an kashe komai ba so kai. Inna lillahi, akwai tonan asiri. Ku ci gaba da bibiyan mu dan Allah, ku ci gaba da bibiyan mu dan Allah. Mun daɗe muna gaya muku, dama mun ce idan ba ku yarda da namu ba, waɗanda suka ɗaura su a hanya za su zo su tona asiri. Idan aka zo tonan asiri na biyar, idan aka zo na biyar kuma, to raba arewan za a yi, wallahi sai an raba ta. Sai mun zo mun kafa arewar mu, mun kafa arewar mu. Wa'annan munafukan da suka gama mulki shekara da shekaru, da wanda suke kai yanzu, da wanda suka sauka, da wanda suke nema, wallahi ba wanda zai tsira da rayuwarsa. Babu, wallahi ko kashe su aka yi ba a huce ba. A halin da arewa take ciki, wallahi ko kashe su aka yi ba a huce ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. To na asiri yanzu aka fara. Ku ci gaba da bibiyan mu na shafin mu na Ali Suwaga da kuma na YouTube Gaskiyar Lamari TV. Duk wani abin da kuke tunanin zai faru, wannan to na asiri mun gaya muku, amma gashi yanzu ya faru, yanzu yana faruwa. Midiyan yan kudu sai tura suke ta yi, na arewa ma sun fara.
Sun fara. Shi yasa muke gaya muku, idan muka gaya muku magana, in kun ga dama ku yadda, in ba ku dama ba ma, waɗanda suka ɗauki nauyin abin za su tona asiri, kuma ga tona asiri ya zo. Na rantse da girman Allah, kawai ka yi gaskiya, ka yi gaskiya. Yanzu abin kunya, 'yan kudu ne, 'yan midiyan kudu ne suke ta yaɗawa. Saboda mi? Saboda mu 'yan arewa mu gane irin abin wanda inda su ne da an sun fara bi gida gida, sun ɗauko zanga-zanga, suna bi gida gida suna jawo mutane, inda su ne. Amma da yake mu ne suna mana nuni, shikenan sai dai mu ce ai gashi nan, gashi nan an tona asiri, an yi kaza, an yi kaza, kuma bayan mun san su waye ne, an zo an makale, ana so a kawo mana faɗan kabilanci, ana so a kawo mana faɗan kabilanci, alaka da ɗan wannan yaran da ɗan wannan yaran, a zo a haɗa baki da makociyar mu, ƙasar mu Nijar, wanda in bala'i ya tashi su suke fara zuwa su cece mu, can muke zuwa da gudu mu je mu tsira, a su yi faɗa da mu, a haɗa mu da su su tare, a zo a kashe mu. Kai ina kai, wallahi gwamnatin Najeriya mayaudariya ce. In kana neman mayaudariyar gwamnati wanda ke kashe danginta da danginta, wanda in suka hango wani ma zai zo ya cece su, ya ceci yan gidan, ƙoƙari suke su farraka tsakanin, to ka samu shugabannin arewa. Shi yasa babu wanda zai tsira, musamman munafukan malaman nan, musamman munafukan malaman nan wanda aka zuga baki da su suka gama farraka tsakaninmu, aka shigo aka ci mu da yaki. Haba, shi yasa ashe wasu malaman aka dinga bi, kar a bi su, kar a dinga sauraron su, tun suna fitowa suna faɗan gaskiya ake bi a tura gwamnatin Najeriya ta tsane su, jama'ar arewa suka tsane su, Yahudawa suka zo suna ta bayani a kansu, ashe ga dalilin kadai a gano ne saboda irin kullun da suka yi. To gaskiya dai ta fara yunƙurowa, alhamdulillah, a ci gaba da addu'a jama'a, an fara samun nasara, kuma tona asiri yanzu aka fara samu. Ina albishir, ina jin daɗi da arewa za ta yantu kwanan nan. Za mu ga yadda za a dinga wulaƙantar da wulaƙantattu, za mu ga yadda ake ƙasƙantar da azzalumai. Saboda haka gare ku masu kishin arewa, musamman ƙananan sojoji, ku shiga ku yi mana aiki. In ba za ku iya ba, in kuma ku ja baki ku yi shiru, to yanda Allah ya turo tona asiri ya fara zuwa, to Allah zai kawo kuma ya zo su gyara mana arewa. A ci gaba.